أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فحقق لنا هذه المنية وأنلنا هذه البغية ولا تذهنا عن ذلك السابق ولا تجعلنا مضغة للماضي. فقد مددنا إليك يد المسألة وبخأنا بالاستكانة لك والمسكنة واستنزلنا كرمك الجمع وفضلك الذي عم بضراعة الطلب وبضاعة العمل. ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر والشفيع المشفع في المحشر الذي كتبت به النبيين وأعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين، فقلت: وأنت أصدق القائلين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شادوا الدين، واجعلنا لمحبته ومحبتهم أجمعين، وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين، واجعلنا لهديه وهديهم متبعين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. جماعة، قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Jama'a, muna muku sallama irin ta musulunci a wannan rana ta Juma'a. A zamanmu na wannan karatu, zama na takwas, ikon Allah, yau har mun yi zama na takwas a cikin ni'ima ta Ubangiji. Fatanmu Allah ya sa dan Allah muke yi, Allah ya kafa digadiganmu, ya kiyaye mu daga dukkanin aikin riya. Ubangiji Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya yafe mana dukkanin laifuffukanmu, Allah ya datar da mu duniya da lahira. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, iyayenmu da malamanmu baki ɗaya, Allah ya ji kansu, Allah ya yafe musu. Mu kuma Allah ya kyautata rayuwarmu, ya kyautata ƙarshenmu. Ubangiji Allah ya lamunce mana. Wannan karatu ana yin sa ne a nan tsangayar Kwano a Bolori, Maiduguri, Borno State, Nigeria. Tsangayar gwani Alaramma Alhaji Lawan Zubairu Sani, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya ƙara mai karamar lahira. Za mu ci gaba da karatu insha Allah. Ni kuma ni ne Sule Abba ko Suleimanu ɗansa nake gabatar da wannan karatu da izinin Ubangiji. Akwai tambaya guda ɗaya za mu ɗan taɓa ta, sai kuma mu yi nasiha mu ta neman ilimi, sai kuma mu ƙara da ci gaba da lamarin tafsirin, mu shiga lamarin tafsirin kai tsaye insha Allah. A mai magana yana tambaya, duk da tambayar ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, an sha yin su akan akwai wasu mutane da aka gani wanda a baya ba a ganin su, yanzu sai mutane suka koma suna idan mutum ya zo ya riski sallah ko ya riski raka'a ɗaya, sai a ga in ya tashi misali sallar isha ko magariba, idan ya riski raka'a ɗaya sai kuma ya zo ya kama sauran rako'in, kaga ana bin sa raka'a biyu. Idan magariba ce, daman tana da fatiha da sura guda biyu da kuma mai sura guda ɗaya ta ƙarshe. To sai ya riski guda ɗaya, sai ya riski ɗaya daga ciki, kaga sai ya riski guda ɗaya ta ƙarshe. Kaga tun da ya riski ta ƙarshe, a ƙa'ida yadda musulmi suka bari a sanin musulunci da musulmai, an sani kan cewa idan ya tashi zai karanta karatu a bayyane tunda magariba ce, kuma zai karanta ta fatiha da sura, raka'o biyan haka zai musu. Sai aka ga wasu kuma yanzu idan suka tashi sun riski raka'a ɗaya ko ta magariba, maimakon sun tashi su yi fatiha da sura a bayyane, sai a ga suna yin jinsi duka biyun a ɓoye. To magana ta gaskiya dai, muɗalakan maganar Imam Malik, duk wanda ya wannan salon sallar ba shi da sallah, in ji Imam Malik. Duk wanda ya yi salon irin wannan sallar to ba shi da sallah. Shi kuma hadisin ma yanda ya ce, bari mu ɗauki ɗaya daga cikin hadisan.
Yace akhbarani Abdullahi ibn Abi Qatada anna abahu akhbarahu. An karbo daga Abdullahi dan Qatada, yace baban shi ya bashi labari, yace bainama nahnu nasalli, muna cikin yin sallah ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tare da ma'aikin Allah alaihi salam. Fa sami'a jalabatan, sai ma'aikin Allah ya ji hayaniya, ya jiyo murya, ya ji hayaniyar muryoyi. Faƙala, sai ya ce ma sha'anukum, ya ce me ya faru da ku haka, me labarinku, yaya dai? Sai suka ce ista'ajalna ila salati, muna gaggawa ne zuwa yin sallah, ma'ana muna gaggawar riskar raka'a dan aje a yi da mu. Qala sallallahu alaihi wa sallam, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce fala taf'alu, a'a, kada ku ƙara aikatawa ko kar ku ƙara yin gaggawa zuwa sallah haka. Idza ataytumus salata, a duk sanda za ku je wa sallah, fa alaikumus sakina, na ja kunnanku da ku kasance masu nutsuwa, ma'ana ku tafi cikin nutsuwa, kar ku gudu, kar ku gaggawa. Fama adrakatum, abinda kuka riska na sallah, fasallu, sai ku yi sallah da liman. Wa ma sabaqakum, abinda ya rigage da ku, fa atimu, sai ku cika. Ma'ana dai kaga hadisi abinda ya ce, idan abinda ka riska a sallah, a'a raka'a ɗaya, a'a raka'a biyu, a'a raka'a uku ka riska, ɗaya ce ba a yi da kai ba, to shikenan sai ka yi da liman. Idan kuma abin in liman ya sallama, kai kuma sai ka miƙe, sai ka kawo shauran raka'o'in da ba a yi da kai ba, raka'a ɗaya ko biyu ko uku. To daga tashi waɗannan raka'o'i aka tsere maka, sai zama an tsere maka ne a raka'o'i masu Fatiha da sura. Kai kuma in ka tashi dawowa, tunda ce aka yi fa'atin mu sai ku cika. To cikon ai in zaka cika abu, zaka cika da abin da da ba kai ba. Azumi ne misali, sai ya zamo azumi ya kubuce maka tsakanin rashin lafiya ko wani abu makamancin haka. To da ya kubuce maka ba kai ba, ai za ka ƙirga kwanukan azumin, sai kuma bayan azumi sai ka yi daidai da wannan kwanakin da ba kai ba. Kaga a hankalce ma dama abin da ake nufi kenan, cikin hankali ma abin da hankali ya ɗauka kenan. Amma wai sai ga wasu mutane suna tashi an tsere masa daga raka'o'i biyu ko uku, biyu masu Fatiha, biyu masu Fatiha da sura, ɗaya mai Fatiha zalla. To an san tashi sai su yi karatun kamar in a magariba ce ko isha ko ma asuba, sai mutum ya karatun kuma a ɓoye. To magana ta gaskiya, mutumin da ya fara yin wannan kwamacala a addinin musulunci, mutumin da ya ƙirƙiro wannan ƙirifaɗi da ƙarya ya jingina ta ga ma'aiki, ga fassara ta balidanci da rashin basira da jahilci, shine Ibn Taymiyya. Shi ko Ibn Taymiyya ya tabbata mutanen zamaninsa sun tabbatar da taɓin ƙwaƙwalwarsa bayan gazawarsa wajen idiraki na hadisi da kuma cikar son zuciya irin tashi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san da wannan aƙida ba na tsere ma daga sallah mai Fatiha da sura, kai kuma ka zo ka yi mai sura, kuma in magariba ce ka yi a ɓoye. To inda kana da hankali, ba sai da ilimi ba, da hankali ma kaɗai kai ka san duk wanda ya wannan ba Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya sa shi ba. Dan ci aka yi fa'atimu, fa'atimu ne ku cika wannan sarka'o'in da ba ku samu ba. A'a, baka samu raka'a mai Fatiha da sura ba guda biyu, in ka tashi wacce za ka cika sallarka ta zama azahar, ta zama kana da mai sura raka'a biyu, mara sura raka'a biyu. A dole wannan mara surar, wannan mai surar dole ita ce wacce za ka cika ta. Amma babu uzuri ka zo ka kame mutane ana binka raka'a mai sura, ana binka raka'a mai sura da Fatiha, mai Fatiha da sura, kai kuma ka zo rana tsaka Ka dinga bayan ka samu raka'a biyu masu Fatiha duka, ha'a, ka zo kuma ka ƙara yin wasu masu Fatiha guda biyu. Ai duk sallar farilla babu wannan abu. Ina gada muku, mu fara gwada abin addinin musulunci, shari'a da musulunci da hankali, domin Alƙur'ani cike yake da bayanai, ya ce ya ulul albabi, ya ku masu hankali. A ku tuna mana, idan mutum ciwon hauka ya taba shi, ba shi da laifi in bai sallah ba, ba shi da laifi in bai zakka ba, ba shi da laifi in bai haji ba. Duk ibada ta sare a kansa, kuma yana da ladan wannan ibada. Amma daman tashin fari ita aƙida ce ta Izala wacce ba za ka iya karɓuwa ba sai an raba ka da hankalinka. Shi yasa suka ce shari'a daban, hankali daban. Sai suka ce wai shari'a saɓanin hankali. Ƙarara ƙaryata Alƙur'ani ne da ya ce fattaqullaha ya ulul albabi inna fi zalika la'ibratan li ulil albabi li ulil absari. Duk yana ma'anar mai hankali. To in ba ma wallahi inda hankali a jikin mutum, babu yadda za a yi. Ka san sallah azhar ko isha raka'a biyu ake yi mai Fatiha da sura a bayyane. Sannan in aka yi tahiya a tashi a kawo raka'a biyu masu Fatiha zalla kuma a ɓoye. Kai kuma yau rana tsaka ka samu masu Fatiha biyu, ka zo ka ƙara masu Fatiha biyu. Dan Allah dan Annaba, a lissafinka ka yi fa'atinmu, ka biya abin da ake binka bashi. Baya da za ana binka bashin miliyan 10, ka zo ka biya miliyan 2, ka ce ka biya bashin duka. Wannan ka san ba zai taɓa yiwuwa ba. To ya kamata mutane su fara dawowa hankalinsu. Akwai malamina mai girma Injiniya Ibrahim Abdullahi Warure, yana yawan faɗa, yana cewa ku zamo masu 'yancin tunani, masu 'yancin tunani. Akwai abin da in wani malami ko mun gemunsa ko mun ɗangala wandansa, dan ba Annabi ne ya ce mai wannan ba. Babu, ba farilla ba ne, ba wajibi ba ne tsaye da gemu, ba farilla a ciki, babu. Duk kuma wanda ya tsarar da niyyar farilla ko wajibi, to ba shi da ladan yi. Sunna ce, sunna ma ta hawa na huɗu. Gwara ma in yi magana ana yawan yawan tambaya. Akwai wanda ma ke cewa wai an gaba ni ban ajiye gemu ba. Na ce eh, zan ma bayani. Akwai masu yawan tambaya akan maganar gemu. To gemu dai gaba ɗayansa sunna ce, kuma sunnar hawa ta huɗu. Idan da malami ya san me nake faɗa. Menene hawa na huɗu? A kar ka wahalar da kanka da yawa, koma Risala farkonta. Duk da ba kowa ba ne yake murje sauran littattafai a layi ya je ya fahimci ba risalar me ake faɗa. Kuma daman saboda irin wannan kama su 'yan ƙungiya, kama su da gyara ƙarara, sai suka ce fiƙihun ma haramun ne, suka hana a karanta fiƙihu. To shikenan, in ka hana a karanta fiƙihu, to mu za mu ba da hujjar kuma da fiƙihu, don sauran musulmi na Allah da Annabi sun yadda da fiƙihu da ilimin fiƙihu. Idan kun kula, mai Risala da ya bayana, da ya taho da bayanan sunnoni, ya raba su kaso huɗu. Ta ƙarshe sai ya ce, da ya ce min mu'akkadiha wa kaza wa kaza, sai ya dawo da ƙarshe ya ce wa shay'un min al'adabi. Rabe-raben sunna ne guda huɗu. Wa shay'un min al'adabi shine abin da ya zama hai'a. Dan haka ba ƙaramin jahilci ba ne mutum ya ɗauki sunna duka ɗaya ce. A'a, wannan jahilci ne. Tunda a sallar kama bari mu tabbatar ma kai ma baka yadda duka sunna ɗaya bace. Dalili shine kai ka san da aka ce sunna in aka yi a karatun Fatiha, karatun sura bayan Fatiha, ai sunna ce. Karatun tasbihi na cikin ruku'u da na sujada duka sunnoni ne. Amma kai ma mai yin sallah, in dai sallar kake yi, ko mun jahilce ka yin sallar, kai ka san sunnar da take ta Fatiha ba irin ta bace ta tasbihin da yake cikin ruku'u ba. Dalili shine waccan sunnar in ka bar Fatiha a sallah, gurin karatun Fatiha, ka san kenan ka yi tawaya a cikin sallah. Amma da za ka yi ruku'u ba ka yi tasbihi ba, ba ka da laifin komai, ba kama ka da laifin komai ba, sai dai ka bar gyara. Ko da daga gan kai sallah ka ba ta ɓace ba.
Ko da gangan ka ƙi yin tasbihi kawai kai Allahu akbar, goshin ka je ƙasa, ka ƙara ɗagowa. A irin wannan ma an mun tambaya da daɗewa, wai irin masu yin sallah ƙoton kurciya, mutum da ya dungura goshi sai ya ɗago ba tare da ya tsaya tasbihi ba. Aka tambaye ni yaya sallar mai irin wannan sallar take, nace sallarsa ta yi. Mai mun bayani ya ce, "A arama ai ba nutsuwa ya yi ka." Nace, wa ya gaya ma in ba nutsuwa sallah ba ta yi ba? An baka shawara ne ka nutsu ka yi. Ai akwai sallar ta zo a gurin rashin nutsuwa, tunda aka ce ai sallah a gurin yaƙi, ka gaya min nutsuwa, ka gaya min nutsuwa a gurin yaƙi, kuma aka ce kai sallar a gurin. Don haka mu dinga faɗaɗawa. Na san idan ba ilimi ne ya ratsa mutum ba ko ya zauna da masu ilimi irin yadda mu masu gajeren ilimi, amma zamanmu da malamai baharai manya-manyan tekuna da ilimi, zamanmu da su yasa muke fahimtar wani abu. Ai akwai abin da malami in ya gaya ma ɗaya, idan ka je ka yi nazari nazari da kanka za ka fitar da 10 a jikin wannan, insha Allah. Yana daga cikin abin da suka tabbatar su kansu Turawa suka ce Alƙur'ani duk wata kimiyya ta duniya ta cikin Alƙur'ani, sai dai ilimin ka ne ya gaza. Misali, nazza'atul lishawa, wani bature likita ya ce bai gano ma'anar da a likitanci aka ce mai babu fata da take ba in ta ƙone ta fi zafi a jikin mutum irin fatar ƙoƙon kai ko fatar goshi ba. Bayan ya musulunta sai ji ƙur'ani ya faɗi ya kai bai musu kafin ya musulunta mutumin Rasha ne, bature ne, sai ya ji an faɗi wannan kalar da za a talle shawa. A daga cikin azaba akwai kwaye fatar kai ko kwaye fatar goshi ko duka. To shi kenan, shi kuma likita ne, ya tabbatar tun da likitan fata ne ya san me fata, ya tabbatar a ɗan adam ya ƙone ko abu ya same shi ya mafi zafi shine fatar kai ko fatar goshi. Daga ne ce to ashe duk kimiyyar ma a cikin ƙur'ani take. Ya san lallai ga wanda ya faɗi kawo wannan maganar ba da babu wasa tare da shi, kuma maganar nan ba ta ɗan adam ba ce, ta mahalicin ɗan adam ce. To don haka duk mutumin da ya irin wannan kwamacara ta sallah zai tashi ya ƙaro raka'a mai fatiha da sura, ya bige da mai kawo fatiha zalla. Kaga ka tauye fatihar baka yi ta ba a sallarka kuma da gangan, to kaga baka da sallah. Sannan idan magariba ce ko isha ko asuba, ana buƙatar a bayyana ta ne, kai kuma sai ka yi ta a sirrance, kaga nan ma ka kawo tawaya. To kaga bugu da ƙari gaba ɗaya ya zama gaba ɗaya sallar ka ka dagula ta, ka lalata ta, ta ɓaci. Don haka yan uwa a kiyaye, idan za a nemi ilimi a nema gurin malamai. Malamai akwai su har gobe, suna nan bila adadin, suna nan masu yawa. Da kaje jira suke daman ka zo a baka ilimin, su ba rowarsa suke ko wani abu ba, neman wanda zai karɓi ilimin suke yi. To wannan yana daga cikin wannan amsar cikin tambayar da aka yi mana. Za mu ƙara da nasiha akan maganar neman ilimi. Lallai neman ilimi abu ne mai girma, kuma yana da ƙa'idoji da ya kamata mutum ya yi ya bi, insha Allahu sai ya sami ilimi mai albarka, kamar yadda muka bayani ilimi mai albarka a baya. Ilam ya ce a ka sani annahu yadda zancen yake, la yuftaradu ala kulli muslimin talabu kulli ilmin, ba bai zama farilla ba akan dukkanin musulmi namiji. Wannan ya ƙunshi musulmi namiji da macen baki ɗaya. Dama a lissafi na larabci in aka ce, in ana maganar jam'i na mutane, in aka ce, in aka ambace siffa ta maza, to mata suna shiga ciki. Idan kuma da larura sai a bambance maza da mata, ya zama adafinsa. Ba a farlanta neman ilimi dukkaninsa ga dukkanin musulmi ba, a ce sai ya kewaye da dukkanin ilimin addini ba, babu wannan. Wa inna ma kadai yuftaradu an farlanta ne alaihi a kansa ɗalibu ilimin hali, neman ilimi na halin ba da ibadarsa ta farilla. Idan sallah farilla ce, to ai tsarki ba farilla ne da zaka je kai sallar da shi. Idan sallah farilla ce, alwala farilla ce ita ma.
Kuma a cikinta akwai abin da aka ware sunnoni da farillai da ma mustahabbai. To tunda haka ne, ka nemi ilimin da zaka iya tsarki, tsarkin na bahaya da fitsari, tsarkin na janaba, tsarkin na biki, tsarkin na shiga musulunci, duk wannan ka nemi saninsa. Shi ne ake nufi waɗannan abin da ya zama farilla. Dukkan abin da ya zama farilla akan kowane musulmi, to neman iliminsa farilla ne a dunkule. Akwai kuma abin da farilla ne amma ana iya ɗaukar farilla kifaya. Akwai farilla ta isarwa wanda wasu mutane suna iya wakiltar wasu mutane, wanda a garin da za a samu misali a samu gari babu hafizin alƙur'ani, masanin fasararsa, ko masanin fasara ko bai haddace ba, babu dai masanin ilimin addini yanda za a yi su wankan gawa, su sallar gawa da makamantansu, to duk garin sun haɗu akan sabo. Amma mutum ya nemi ilimi na hali wanda zai ba da ibada da shi, shine wajibi a gare shi. Fa innahu yaqalu, lalle ana fada a fadalil ilmi ilmul hali, ana cewa mafificin ilimi shine ilimin hali, shine ilimin da zaka ba da farillarka da musahabinka da sunnarka, sunnar hawa hawan nan kowace. Wa afral amali, kuma mafificin aiki shine hifzul hali, shine kiyaye hali. Duk aikin da zaka yi a duniya idan baka yi farilla ba, wancan aikin shirme kake. Duk kowane irin aiki ne na neman lada, to farilla tana gaba da shi. Shi yasa ya wajaba idan kana cikin nafila a masallaci aka zo aka tada sallah, to sai ka yanke baraka aka zo ka shiga, dan babu wata sallah idan har sallar farilla ba makatuba ita ce farilla in aka tsaida ita. To ilimin hali shine ilimin da zaka ba da a farillaka da shi. Ilimin hali, aikin hali shine abin da zaka aikata farillar abin da Allah ya ɗora maka. Za mu ci gaba da tafsiri insha Allah. Allah rahma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala yana faɗi cewa fa in lam tafa'alu, idan muka ɗauko magana mu ta baya da aka ce su kawo sura ko da guda ɗaya ce ko mun ƙanƙantarta, to Allah subhanahu wataala ya san ba za su iya ba a wannan lokacin da aka faɗa musu, kuma ba za su iya ba har abadan abada. Shine aka ba su labari na gaibu. Alƙur'ani kansa ya ba da labarurruka na gaibu. Wannan yana daga cikin labarin gaibu da Alƙur'ani ya babbayar. Masu cewa ba wanda ya san gaibu, a'a, Alƙur'ani ma gashi ya bayar. Balle kuma wanda ya sanar da mu an kawo mai Alƙur'ani shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya ce fa in lam taf'alu, in har ba ku aikata ba a yanzu, walan taf'alu abadan, har abada ba za ku iya aikatawa ba. Ma'ana ba za ku iya kawo sura irin ta Alƙur'ani ba. Don haka tunda yanzu ba ku iya ba, gaba ma har abada ba za ku iya ba. Me mafita? Fattakun narar lati To ku ji tsoron wuta, allati wannan da waquduha nasu, wanda mutane su ne kiraranta, su ne itacen hurata, wal hijara da duwatsu. A uiddat lil kafirin, ita wutar ba uiddat an tanade ta lil kafirin ga waɗanda suka kafirce. Ma'ana kafara yana nufin a rufe gaskiya a bayyana ƙarya, ko a ƙi gaskiyar ga ta ƙirƙiri a ƙita. Wa bashirin ladina amanu, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kai bishara ga allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, kuma suka yi kyawawan ayyuka, anna cewa jannatin aljannatai ta tabbata lahum gare su, tajari waɗanda al'anharu ƙoramai tajari suke gudana min tahtiha a ƙarƙashinta. Kullama ruziqu minha min samarin, yan aljannan ba duk sanda aka azurta su min samarin daga ɗan ita, min samaratin daga ɗan itace ha, daga ɗan itaciya sai su ce, da an aka azurta su sai su ce qalu hadha allazi ruziqna min qabl. Kullama ruziqu, dukkanin sanda aka azurta su min ha daga aljanna, min samaratin min ha daga ɗan itace daga gare ta, rizqan ay ta'aman, ya zama abinci gare su. Qalu sai su ce hadha allazi, wannan shine wanda ruziqina aka azurta mu, ai aka ci da mu, imna aka ci da mu min qabl gabanin wannan. Wa utubihi mutashabihan, an zo musu da shi mutashabihan, masu mai kamanceceniya da juna. Walahum fiha azwajun mutahhara, ya aljannan ba azwajun mata mutahharatun tsarkaka sun tabbata lahum gare su fiha a cikin aljanna. Wahum kuma lalle su khaliduna madawwama ne fiha a cikin aljanna. To wannan yana daga albishir na muminai. Bayan an faɗa mummunan albishir na kafirai waɗanda suka ƙi Allah da ma'aiki, sai kuma aka kawo albishir na muminai su ma. Ya ce fa'in lam tafa'alu, fassara ta biyu kenan. Fa'in lam tafa'alu zalika, idan ba ku iya aikata hakan ba, walan taqdiru alaihi abada, ba za ku taɓa samun dama, ba za ku iya taɓa samun ikon aikatawa ba a kansa har abada. Fattaqun nara, ku ji tsoron wuta, allati tuqidu bin nasi, wanda aka hura ta saboda mutane masu sabo, wanda almustahiqina macancanta lil azabi ga azaba, wa bi anwa'il hijarati, da kuma wasu nau'o'i na duwatsu, mimma kanu ya abudunahu, na abin da aka kasance ya abudunahu ana bauta masa, suna bauta masa, wa gairaha da ma wasunsu. Hazihin nar, wannan wuta, kada addaha Allah, Allah ya tattale ta, ya tanade ta, wa ayyaha, ya shirya ta lil kafirina, ga kafirai. To wannan tsawa ce ta Ubangiji ga saba masa. Faɗin sa fa in lam taf'alu, za mu shiga sharhi kuma na gaba gaba bayan mun yi tafsiri nau'i biyu. Fa in lam taf'alu yana nufin ya'ani fi ma madha, in ba ku aikata ba ga abin da ya huce, walan taf'alu ai tudiqu zalika fi ma ya'ati, wala ku taba samun dama ko ikon hakan ba fi ma ya'ati ga abin da zai zo gaba. Ma'ana har abada ba za ku taba samun ikon ƙirƙiro sura ɗaya irin ta alƙur'ani ba. Wal waqafu, waqafi ala haza ala sadiqina, yin waƙafi ko aya tsayawa akan sadiqina cikin karatu tamun cikakke ne. Wa qala jama'atun min al-mufassirina, amma wasu malamai, tarun malamai min al-mufassirina, na daga masu fassarar alqur'ani, ma'ana waɗanda aka san su su ne jagorori ɓangaren fassarar alqur'ani. Ma'anar ayati, suka ce ma'anar ayat dai, wada ushu hada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin, ku kirawo shaidunku min dunillahi ba Allah ba, in kuna da su, in kuntum sadiqin, in kuna da, in gaskiya kuke faɗa cewa za ku iya yin kamar Qur'ani. Ai walan taf'alu, ba za ba ku taba iya aikata ba, za ku aikata ba.
Fa in lam taf'alu, in kuma ba ku iya aikatawar ba, wannan salon fassara ta wasu malaman ce, to fattaqun nara, ku ji tsoron wuta. In ba za ku iya aikata ba, kuka tabbatar ba za ku iya ba, to ku ji tsoron wuta. Dan faɗin maganar ku kafirci ne, kuma an kun mutu a haka za ku shiga wuta. Ma'ana ku ji tsoron wuta, ku yi imani. Fayan kila, idan aka ce kaifa dakalat in, yaya akai in ta shiga ala lam akan lam, wala yadkhulu amilin ala amilin, gashi kuma amilun mai aiki baya shiga, harfi na aiki baya shiga akan harafi na aiki. Wannan shine ƙa'idar larabci. Fa da jawabu, amsa, anna in, cewa ita in hahuna a nan gurin gairu amilatin fil lafzi, ba mai aiki bace fil lafzi a furici. Qad khalat ala lam, haqiqa qad fadakalat ta shiga ala lam akan lam ne, kamar yadda tadkhulu ala al-madi take shiga akan abin da ya huce in magana ta huce. Fa ma'ana in lam taf'alu ai in tarakatumul fi'ila. A ma'anar ita ce ma'anar in lam taf'alu, in ba ku aika, ai in tarakatumul fi'ila, in kuka bar aikata ba, in ba ku aikata ba, kuka bar aikatawar ba ku yi ba, to ma'anar kenan. Qauluhu jalla sana'uhu, faɗin sa Allah wanda ya bansa ya ɗaukaka, walan taf'alu, ba za ku taba iya aikatawa ba. Nusiba bilan, ana an mata fataha ne saboda kalmar lan. Wa min al-arabi man yajzimu biha, mai daga ciki tana cikin wani abin da yake yin ɗauri shine jazma, yake yin ɗauri da ita. Idan lan ta zo sai a yi wa gurin ɗauri. Duk da cewa ana iya lan ɗin tana zuwa a ɓangaren nusiba kai, ana mata fataha. Ita lan tana cikin hurubin nasibi, a harufa da suke kawo fataha su ne su 10. Za ka an ce an, walan, wa izan, wa kai, wa lamu kai, wa lamul juhudi, wa hatta. Wal jawabu bil fa'i wal wawi wa au. Su 10 ne cif. Ɗaliban ilimi sai a dinga kiyayewa, ba ƙaramar dabara ba ce in kana haddace rukunan kalmomi da hukuncinsu a ɓangaren nahau. Haddace su zai baka damar yin tasrifi a cikinsu yadda ranka yake so. Kar a ji wahala, in aka fara yiwuwa zai insha Allah. Dama akasari mutum in ya tsorata da lamari ne yake gagara yi. A da ka yadda za ka yin yiwuwa zai. To shine zakarahu Abu Ubaida. Abu Ubaida shi ya ambaci haka. Wa minhu baitun Nabiga. Nabiga wannan mawaƙi, ka ta fara mawaƙin nan na azancin larabci, masanin harshen larabci na lokacin jahiliya, yana cewa hadha sana'u fa in tasma'a bihi hasanan falam u'arrid abaitan la'ana bi safdi. Yana cewa hadha sana'u, wannan yabo ne, kamar dai ya je yana yabon wani sarki ne. Fa in tasma'a, to kaga in ta zo, tasma'a bihi hasanan, idan ka ci in ka saurare shi ke da kyakkyawan sauraro, falan u'arrid, kaga a nan faman u'arrida ne, falan u'arrida, to ni ban taba juyawa ba, ban taba bujirowa ba, bai safari domin a bani kyauta, a baitan la'ana, ka ki a zage ka. Gaisuwa ce da ake wa manyan mutane ko sarakuna da larabci. In ga kama a ce alangur, a ce yallaɓai, a ce alasabbi ne, to an ce a baitan la'ana, ma'ana ka ƙi a zage ka, ma'ana ka ƙi a ce an zage ka don wani laifi da kai. Wata ziga ce, ma'ana tun da ka ƙi ba ka so gari a zage ka, to kaga kenan baya aikata mummunan aiki. Saboda duk wanda zai aikata mummunan aiki ai za a zage shi. To shikenan, tun da kai sarki ne baka so a zage ka, to kenan baka aikata aikin da za a zage ka. Ita ce ma'ana. Wa fi hadisi Ibn Umar, a cikin hadisi falan u'arida, kaga u'arida ana nufin fata kenan. A Qur'ani lan ta zo gurare da yawa da irin wannan siga.
Za a same su da yawa irin wannan. Wa fi hadisi bin Umar, a cikin hadisin dan Umar Abdullahi kenan, hina zahaba bihi ila nari fi manamihi, yayin da aka taɓa da shi zuwa wuta a cikin baccinsa. Faƙila li, ya ce sai aka ce da ni lan tura'a, a kar ka ji tsoro, a haza ala tilkan luga, wannan ya zo a bisa shahin luga. Wa fi qawlihi walan taf'alu isaratul lihimamihim, wa da aka ce da Allah ya ce walan taf'alu, ba za ku taɓa aikatawa ba, isaratun wannan motsawa ce lihimamihim ga himmarsu. Kaga idan an ce wani in ka isa ka bani ₦1000, kaga ai kana zaburar da shi ne in ya isa ya baka, ma'ana ya baka. To su ma an zaburar da su, an motsa himmarsu in sun isa su yin, an musu tahaddi. Wa taharikul li nufusihim, kuma kadawa ce ga rayukansu, a kada zukatansu in sun isa su yi, dan su ji haushi su kirkiro in za su iya kirkira. To amma kaga duk mutumin da aka irin wannan aka ce in ka isa ka za ka ga ya kasa yi, to kaga ai ba zai iya din ba. Liyakuna ajazuhum ba'da zalika abda, dan ya zamo gazawarsu bayan faɗin wannan magana da aka yi musu abda ta zamo ta fara. Wa hadha min al-ghuyub allati akbara biha al-qur'an qabla wuqu'iha, wannan yana cikin gaibu gaibu, yana daga cikin tarin gaibobi waɗanda alƙur'ani ya ba da labarin su qabla wuqu'iha, kafin afkuwarsu. Wa qala ibn Kaisana, dan Kaisana ya ce walan taf'alu, ay ma'ana tawfiqan lahum ala annahu al-haqq, tawfiqan katari ne gare su cewa wannan gaskiya ne, wa annahum laysu sadiqina, kuma su sun tabbatar, ya tabbata su ba masu faɗin gaskiya ba ne, fi ma za'amu, cikin abin da suka riya, min annahu kazibun, cewa alqur'anin da aka zo musu da hi ba gaskiya ba ne, wa annahu muftaran, cewa alqur'ani wai ƙiri faɗi ne, ƙirƙira ma'aiki yayi, wa annahu sihirun, cewa suka yi cewa ai sihiri ne, wa annahu shi'irun, kuma suka ce waƙa ne. Kaga yawan caccanzawa magana su ma ta nuna ba akan gaskiya suke ba. Wa annahu asairul lawwalina, kuma suka ce alqur'ani ta tsuniyoyi ne, zantuka ne na tarihe-tarihe na mutanen farko. Wa hum yad'una al-ilma wa la ya'tuna bi suratin min mislihi, gahi kuma su suna bugun ƙirjin cewa su masu ilimi ne, wala ya'tuna, amma gashi ba su zo da bi suratin ko da sura ɗaya ba, min mislihi, irin misalin alqur'ani. Wa qawluhu fattaqun nara, faɗin Allah subhanahu wata'ala fattaqun nara, ku ji tsoron wuta, to jawabi ne na fa in lam taf'alu, ay ittaqun nara bi tasdiqin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam wa da'ati Allah ta'ala, ku ji tsoron wuta da gaskata ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa da'ati Allah ta'ala, da kuma yi wa Allah biyayya, ma'ana ku bi duk abin da ma'aikin ya faɗa muku. Wa qad taqaddama, ma'ana wannan mun faɗi ma'anar hakan ma wa qad taqaddama, mun riga mun faɗi ma'anar hakan a baya. Ma'anan li'adatiha babu wata ma'ana idan muka koma mu ƙara maimaitawa. Wa qalu inna lugata Tamim, sani dai a larabcin mutanen Banu Tamim wa Asadin da Banu Asad, su kuma cewa suke fata kunnara, fata kunnara, ma'ana ba sa alif ba, ba su ƙarfi ko shadda, ba su shadda akan ta ba ko tawon. To he suka ce he su ce fata kunnara, da haka su suke karantawa. Wa haka Sibawaihi, Sibawaihi sai ya hakaito, yake ci ai ya samo yadda dalilin yin haka taqa ya taqi. An ce fata kunnara daga taqa ya taqi ne, misla qada ya qadi, ma'auninsa kenan. Taqa ya taqi misla qada ya qadi. Annara mafa'ulatu, ita annara da aka ce abin aiki akan ta ne, allati min na'atiha, wanda allati kuma ta zo daga siffar ita wutar. Wa fiha salasatu lugatin, tana da larabci nau'i nau'i na harshen larabci guda uku. Allati ana iya ce mata wallati ko kuma wallat bi ƙasar ta'i, a ce wallati bi ƙasar ta'i ko wallat bi iskaniha, da daurin ta'un din.
A ce wallat, wallati, wallati, kaga guda uku kenan. Kowanne a larabci yana zuwa. Wa hiya ismun mubhimun, shi suna ne abin rufewa, lil mu'annasati, ga matantaka. Wa hiya mu'arrifatun, ita ko sannan kuma ita sananniya ce a larabci. Wala yajizu nazawul alifi wal lam min halit tankiri, bai halatta ba a cire alifin allati da lamun da lanjayen da alif din, baya halatta a cire su min hada gare ta littankiri, dan a maida abin ba ayyane ba, ba wanda ake nufi ba, wai wanda mutum a yi magana akan mace ko abubuwan da ba a san su ba. Wala tatimmu illa bi sulatin, kuma ba ta cika sai da sadarwa. Wa fi tasniyatiha, ita allati ba a cikin biyantawarta, kaman ka ce mata guda biyu, motoci ka sai musu, su ma a can larabci mata ne, motoci guda biyu. To ya zami mu faɗa tun ga allati ana tana nufin guda ɗaya ko kuma wani rukuni mai yawa abin da ake nufi. Amma to faɗin guda biyu fa, tun da larabci yana bambanta ɗaya da biyu da uku zuwa sama. Wala ta ita ma salasu lugatin, tana da lugogi nau'in larabci guda uku har ila yau. Za ka iya cewa allatani, allatani, kaga mata biyu, wallata mata biyu, kaga wallata da hazafin nuni, an shafe nu'arar. Wallatani za ka iya faɗa kuma bi tashadidin nuni, da ƙarfi shadda akan nu'ara, kaga allatani, wallata, wallatani. Kaga kenan a biyantawa ta allati tana da luggar larabci guda uku. Wa fi jami'iha kamsu lugatin, amma a jam'inta kuma a kirawo mata da yawa tana da wasu lugogin, jam'ir jam'i ke zama, tana da jam'i jam'i ta ma, amma a jam'in su tana da lugga guda biyar. Allati wa wallati, kamar allati ita ta zo a Qur'ani, lugga ce da ta zo a Qur'ani, bi kasare ta'i bila ta'in, bi kasare ta'i, kaga da kisrar ta, ita ya ce allati. Wallawati kuma sai a ce lawati. Ana faɗa bi kasare ta'i da kisrar ta bila ya'in, ba tare da ya ba, ba latiya ba. Wallawati bila ya'in, ita ma ana cewa lawati, shi ma jami'i ne. Wallati, afwan, allati wa hiya lugatul qur'an. In an ce allati, lugga ce da ta zo a qur'ani, mu ɗauka ta ɗaya kenan. Wallati bi ƙasar ta'i bila ya'in, aka ce kuma wallati lugga ta biyu. Wallawati kuma ana iya cewa wallawati bila ya'in, lugga ta uku. Wa anshada Abu Ubaida, Abu Ubaida ya waƙe da waɗannan ala lugogi mina, yake cewa minan lawati wallati wallati za'amna an qada kaburat lidati. Minan lawati, daga dai mata, wallati da wata, daga mata da wasu matan da wata matan, shine minan lawati wallati wallati. Za'amna sirriya an kada haƙiƙa a kaburat lidati, sa'o'ina tsarata a shekaru ai sun manyanta, sun tsofe, sun tsufa, sun tsofe. To kaga yana nufin kenan wallawati wallati wallati. Kaga a can kuma dama mun sami lati, mun sami lati, mun sami lawati. Kaga kuma muhim ƙara kenan da lawati da wallati. Kaga shikenan mun wallawa, ana iya kuma kira lawa bi isqadi ta'i, amma jefar da tar da yar da tar da an jefar da su. Haza ma hakahul jauhari, wannan abin da jauhari ya hakaito kenan. Wa zada ibn Shajari, ibn Shajari shi kuma ya ƙara ya ce ayyace allaiya allai bil hamzati, a sa da alhamza, wa isbatul ya'i kuma a tabbatar da ya. Wallahi kuma a iya cewa wallahi bi ƙasar alhamzati, hamzati da kisran alhamza, wa hasabul ya'i kuma a shafe ya. Walla kuma a iya cewa walla, duka a jami'in bi hazabal hamzati, amma shafe ita alhamza da yar gaba ɗaya. Fa in jumi'atil jam'u warta fillati, idan zaka hada jam'in jam'i Taron taro, yawan yawa, yawa ne kuma yawan mai yawa, yawan yawa kenan. Sai ka ce me fillati cikin cewa allati waccan ta Qur'ani, sai ka ce allawati, jam'i jam'i kenan. Wa filla'i ka ce allawa'i. Alal jauhari, jauhari ya faɗa ya ce wa tasgirul lati, ita kuma ƙanƙanta allati, a kira mace ko 'yar yarinya ko 'yar mace, mace 'yar ƙarama, 'yar mace, sai a ce allutayya, ma'ana 'yar mace kenan. Bi tashdidi bil fatahi, ayi da fataha, wa tashdidi kuma a sanya ƙarfi. Ala zajir ba'ada latayya wal lutayya wallati idza alata anfusa taraddati. Ba'ada latayya, kaga latayya mata yan kana mata biyu kenan, yan mata, yan mata kamar mu ana mu ce yan mata, shine allatayya wallutayya, la da lu, wannan duka luga su ce. Shine bil fatahi, ayi da fataha, wa tashdidi da ƙarfi, wallati kuma da lati. Idza alata hamzun taraddati, idan anfusu rayuka alat ta dagu ta daga akanta, taraddati sai ta halaka. Huwa al-ajjaju, wannan shine ajjaju ya faɗa. Wa wasafa dawahiyar shari'a, ya ana kuma siffanta dawahi masifu, munanan masifu. Ya ƙulu ba'ad al-juhdi wal mushrif allazi ashrafat alaihi wa ma'ana taraddati. Kaga ana fasarawa, ana ba da ma'anar da masifa mummuna, ai sakatar hawiyatun wa halaka, ta faɗa rami, faɗawa rami da halaka baki ɗaya, ko kuma afkowa da kuma halaka. Wa ba'd shu'ara, sashin mawaka na Larabawa, a dakhala ala allati harfan nida'i, a waƙe ana sa harfin nida'i, harafi na kira, na kira wani nesa ko na kusa. Hurufun nida'i, shi kuma ka'idar harafi na kira shine ya wani, ya zaidu. To shi ka'idarsa la tadkhulu ala ma fihi al-alif wal lam, ita ba shi baya shiga akan abin da yake da alif da lanjaye, illa fi qaulina, sai dai cikin faɗin mu ya Allahu, ya Allahu, nan ne kawai akai alif da lanjaye kuma ya take shiga. Kuma sun faɗi dalilai kam da yawa. Ya Allahu, kun san Allahu, masu karabgaza, masu karabgaza, masu harshen Larabci suke karabgaza da ita, sun ce ya Allahu ba Larabci ba ne. Dalilin ma da yasa ya take shiga cikinsa kenan. Yare ne na kusan dukkanin yaren duniya. Da an ce Allah, ko a India za ka yawancin suna kira, suna faɗin haka. Wahadahu, shi kaɗai ake iya sa ya. To fa ka annahu, kai ka ce shi allati shabbahaha bihi min hazu kanat al-alif wal lam, kaman ta yi kwatanceceniya da Allahu ne, saboda ita ba ta kasancewa ita ma sai da alif da lam, gairi mufaraqataini laha, ba tare da suna iya rabuwa da ita ba. Wa qala min ajliki yallati tayyamti qalbi wa anti bakhilatun, wa anti bakilatun, wa anti bakilatun bil wuddi anni. Yace min ajaliki, ai saboda ke ce, yallati, kaga ya allati kenan, tayyamti qalbi, zuciyata tayi nufi, ke zuciyata tayi nufi, wa anti bakilatun, sai dai ke bakilatun mai rawa ce, bil wuddi da soyayya, anni gare ni, ma'ana ta kishi shi kuma yana santa. Wa qalu, ana fada, wa qa'a fulanu, wa qa'a fulanu, wane ya afka fillutayya wallati, a ce ya fada cikin masifa, ko kuma ya fada fillati cikin masifa. Kuma ismani min asma'i dahiya, kuma su sunaye ne su biyan daga sunayen afkuwar masifa. Wal waqudu fil fatahi al hadab, in an ce wa qudu ana nufin kirare na wuta, itacen da za a kona, abin da za a kona a wuta. Wa bil dhammi, idan an ce wuqudu, shi kuma at-tuqadu, horuwar wutar, boruwar wutar ita ce ake kira wuqudu. Wan nasu umumun, ita kuma an ce annasu an game dukkanin mutum. Wa ma'anahu al-khusus, amma ana bin salon magana, abin da ake magana da shi ita annasu gamewar dukkan dan adam ce, amma abin da siyakin magana ya koro in ya keɓe wasu mutane, kamar a nan da ya keɓe kafirai, sai ya zama ma'anar annasu a nan alkafir, alkafiru ko alkafiruna.
Fi man sabaqa alaihi alqada'u, cikin abin da zartuwa ko hukunci ya rigaya a kansa, annahu yakunu hadaban laha, dan adam ba zai zamo kirare ga wuta. A jaran Allahu minha, Allah ya kiyaye mu ya tsare mu daga gare ta. Wal hijaratu, idan an ce hijaratu dutse, hiya hijaratul kibritul aswad. Wasu suka ce a'a, ana nufin dutsen nan alkibritu na kaman a ce kananzir, wani dutse ne ana nika shi sai a fitila da shi ya dinga ba da wuta yana konewa kamar yadda kananzir yake, baki ne dutsen. Sai aka ce shi ake nufi, shine zai zamo a wutar yake hura wutar da take kona kafirai. Annabi Mas'udin wal Farra'u wa Qusat, Ibn Mas'ud da Farra'u sun keɓe haka, li'annaha tazidu ala jami'il ahjari, suka ce a tana da duwa akan dukkanin itace, bi kamsati anwa'in min al'azabi, saboda azabobi, nau'in azabobi guda biyar da aka yi tanadin za a yi. Sur'atul ittiqai, shi wannan kibritin yana da saurin kamawa da wuta, saurin boruwa na wuta, dandanan fuf sai ya kama da wuta. Na tunin ra'ihati, sannan yana da wari, ba shi da ƙanshi mai daɗi, wari ne da shi. Kaga saurin kamawa, dandanan ya kama wanda za a sa a ciki, kaga azaba ce, ƙarin azaba ce. Na tunin ra'ihati, warin ma azaba ce gare shi. Kasaratul dukani, ga kuma yawan duhu, yawan hayaki, yadin bakin hayaki mummuna, shi kansa ma kisa yake dama a nan duniya. A shiddatul iltisaqi bil abdani, ga kuma tsananin mannewa ga jiki, kaga nan ma azaba ce. Ɗaya, biyu, uku, mun zo na huɗu. Quwwatu harriha, ga ƙarfin ƙunanta, idza hamiyat, lokacin da ta yi zafi. Kaga wannan sufufi guda biyar ya zamo su a gurinsu ana suna nufin kibritul aswad, suna nufin shine a wutar, shine zai dinga ƙona 'yan wuta. Walaysa fi qawlihi jalla sana'uhu, bai zama ba daga faɗinsa Allah mai girma da ɗaukaka, wa qudu hannasu wal hijara, dalilun ala anna laysa fiha ghayrun nas wal hijara. Amma faɗin Allah subhanahu wataala fa da ya ce annasu wal hijara a nan, ba yana nufin daga mutum sai dutse ba ne za a sa a wuta. Bi dalili ma zakarahu fi ghairi mawdi'in, dalilin kuwa saboda dalilin abin da ya ambata fi ghairi mawdi'in, ba guri ɗaya ba. In an ce fi ghairi mawdi'in, ba a guri ɗaya ba, kaga ma'ana gurare da yawa kenan. Min kaunil jinni wa shayatin fiha, kasancewar aljanu da shaidanu su ma za su kasance a cikin wutar, kamar yadda wasu ayoyi su ma suka labarta. Wakila aka ce almuradu bil hijarati al asnam, aka ce ai abin nufi da alhijara a nan su ne gumaka waɗanda ake sassaka dutse a je ajiye a dinga bauta musu. Da qaulihi ta'ala, saboda faɗinsa madaukakin sarki, innakum, lalle ku, wa ma ta'buduna min dunillahi, da abin da kuke bautawa ba Allah ba, hasabu jahannama, ƙiraren wuta ne, ƙirare itacen wuta ne, abin jefawa a wuta ta kama ne ta ƙone, ai haɗabu jahannama, ƙiraren wuta. Wa alaihi fatakuna alhijaratu wan nasu wa qudan lin nari. Ga wannan fasara sai ya zama da ita da duwatsu da mutane su kuma mahular abin hurawar wuta ne. Wa zikira zalika ta'ziman lin nari, an faɗi haka, an ambaci haka ne saboda girmamawa ga wuta. Annaha, cewa ita, tuharriqul hijarata, tana ƙona duwatsu ma ihraqiha lin nasi, tare ga ita kuma mai ƙona ce ga mutane. Dutse ma ake ƙona shi, to balle mutum. Kaga an yi haka dan mutum ya tsorata ya bi Allah. Wa ala ta'wil al-awwali, akan fassara ta farko, yakunu mu'azzabina bin nar wal hijara, za su kasance su kafirai yan wuta abin yi wa azaba bin nar da wuta, wal hijarati da kuma duwatsu. Sai ya zama shi ma dutsen nau'i ne na wuta wanda yake ƙona su. Wa qad jaa al hadisu an annabi sallallahu alaihi wa sallam, haqiqa ya zo hadisi ya zo daga ma'aikin Allah alaihi salam, annahu qala, ya ce kullu mu'uzin, dukkanin abin cutarwa, dukkan mai cutarwa, finna, dan wuta ne, duk mai cutarwa dan wuta ne. Wa fi ta'wilihi wa jihani, a fassarar wannan hadisi yana da fuskoki guda biyu.
Ahaduhuma, ɗayansu, anna kullum min man azan nasa fi duniya, cewa dukkan mai cutar da mutane fi duniya, a nan duniya, azabahu Allah, Allah zai masa azaba, fil akhirati, a lahira, bin nari, da wuta. Asani, na biyu, anna kullama yu'zan nasi, duk mai cutar da mutane, fi duniya, a nan duniya, minas sibai, na daga dukkan abu mai dagi. In an ce dukkan abu mai dagi, kamar irin su kura, irin su damisa, irin zaki masu cinye mutane, irin kyarkeci da karandawa da makamantansu, wal hawami, da dukkanin ƙwaro mai dafi mai cutarwa, kamar maciji, kamar kunama, da sauran dukkanin abubuwa na ƙwaro masu cutarwa, wa gairi ha, da wasunsu, finnar, ai a wuta za a jefa su a lahira. Mu'addin li uqubati ahlin nar, ma'ana an tanade su ne dan su yi uquba ga 'yan wuta. Ana nufin da zakuna irin na duniya na nan da sauran mai dagi, da dukkan mai dagi, su ne su zakuna da sauransu, da ƙwari masu dafi, su ma za a sa su a wuta su ci gaba da azabtar da 'yan wuta. Ma'ana an tattale su, Allah ya tanade su don yin uquba, azaba ga 'yan wuta. Wa zahaba ba'd ahli ta'awili ila anna hadhihi an-nar al-maksusata bil hijarati hiya narul kafirina kassa. Wasu daga cikin masu fasara sun tafi akan cewa ita wannan wuta a bar keɓewa ce daga da bil hijarati, da duwatsu. Hiya narul kafirina, ita ce wutar kafirai kasa su kadai. A wallahu a'lamu, Allah shine masani. Wa quduha mubtada'un, in an ce wa quduha ana nufin farkon magana, annasu khabaruhu, nasu kuma shine labarinsa. Wal hijaratu, duwatsu, adafun, adafi ne, alaihim, akansu. Wa qara'a al-hasanu wa mujahidun wa Dalhatu ibn Musarrifin. Hasanu da Mujahid da Dalha su kuma sun karanta wuquduha da dhammil wawi, sun karanta da rufu'a ta waw, a maimakon waquduha sai su ce wuquduha. Wa qara'a Ubayd bin Umair waqiduha, shi kuma Umair, Ubayd dan Umair yana karanta da cewa waqiduha nasu, su kuma su ce wuquduha. Mu kuma a nan muna karanta da waquduha. To bambanci ne na lugha. Annasu a waqiduha nasu, duka ma'anarsu ɗaya, sai dai dan bambanci kaɗan. Azur Kisa'i wal Akashmahi, Kisa'i da aka fashu suka ce alwaqudu bi fatahil wawi alhadabu. In an ce alwaqudu ana nufin karma abin nan, kirare na wuta ko itacen wuta. Wa bi dhammi alfi'lu, in aka kira wuqudu da dhamma da rufu'a, ana nufin boruwar wutar, kunnuwar wutar ko kujelar wutar da take tashi. Yuqalu, ana fada, waqadatin naru taqidu wuquda, ana cewa wuta ta kama, ta kama kenan. Taqidu wuqudan sai zama masdari bi dhammi. Wa waqadan wa waqidatan wa waqidan wa qadan wa waqadanan, shi ma ana fada, ai tawaqqudat, ai takunu, wuta ta tashi, takunu. Wa auqatuha ana, ni na kunna wannan wutar, misali a maganar Larabci. Wastauqatuha, a ni ne na kunna ta aidan, duk ana faɗa a Larabci. Qala Nahasu, Nahasu ya ce yajibu ala haza, akan wannan ya wajaba Allah ya qara'u illa waquduha, ya wajaba kar a karanta sai a ce waquduha bi fatahil waw. Ya wajaba, yajibu, ya wajaba cewa kar a karanta ta sai da fatahar waw, li'annal ma'ana, domin ma'anata, li'annal ma'ana hadabuha, domin ma'anarta shine kiraranta. Illa annal Akashi qala, sai dai aka fashi shi kuma ya faɗa, wa hukiya, an hakaito, anna ba'd al-arabi, cewa sashen Larabawa, yaj'al al-waquda wa wuqudan, suna cewa da waqudu da wuqudu suna cewa ma'anarsu ɗaya. Ai ana nufin alhabab, kirare na wuta, wal masdar, da kuma masdarinsa. Qala Nahasu, Nahasu ya ce wa zahaba ila anna al-awwal aksaru, sai dai na farkon yafi yawa.
An fi amfani da shi a larabci waqudi din, kama annal wadu'a alma. Idan an ce alwadu'a wa du'a, ana nufin ruwan alwala. Wal wudu'u sai ya zama masdarinsa. Qawluhu ta'ala u'iddat lil kafirin, zahirun anna ghayra al kafirina la yadkhuluha wa laysa kadhalika. A zahiri na wannan aya kamar an ce babu mai shiga wuta sai wa? Sai kafiri da duwatsu. Da dalilin ma zakarahu fi ghairi mawri'in, amma ba haka ake nufi ba, saboda dalilin abin da ya ambata Allah subhanahu wataala fi ghairi mawdi'in, a guraren da ba ɗaya ba, min alwa'idi, na daga kwafa ko narko, lil mu'azzil lil muznibina, ga masu yin zunubi. A nan za mu ganin za mu dakata, ina ganin lokaci ya yi mana halinsa, za mu tsaya a nan kuma insha Allah za mu yi addu'a sai mu sarha mu tashi. Allah ya ba mu albarka abin da muka yi. Fatanmu duk abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. A inda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Daman mu bayi ne masu kuskure ne, ba dan gafara ba, ba wanda zai shiga aljanna. Duk wanda ka gani aljanna, to rahamar Allah ce ta kai shi. Aka tambaye ma'aiki, aka ce har kai, in ji sahabbai, ya ce hatta ana, ya ce hanni nema rahamar Allah ce za ta kai ni. To dukan mu Allah tara mu a rahamar Ubangiji. Akwai tambaya da aka yi, amma dai sai mu haƙura zuwa gobe, tambayoyin suna da yawa. To na so ita ma a rage ta. To bayanin mu na ɓangaren sallar nan sai ya ɗan ja mu da yawa. To shine dalili. A Allah mai kan Allah ya biya mana bukatunmu, dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana. Masu neman addu'a gurinmu, a maza da mata, manya da yara, Allah ka san bukatunsu, ka san namu, da mu da su baki ɗaya Allah ka biya mana bukatun. Sannan mu karanta, mu yi salatin annabi 10. Allahumma salli ala Muhammad wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam. Fatiha da kursi, Allah ya lamunce mana duniya da lahira. Magribi alaihim wala dhalin, amin. Innahu al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fi samawati wa fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'iznihi. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardi hifzuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Falaki da nasi, sharrin masharranta Allah ya kare mu.
Amin ya Rabbi. Min sharri ma khalaqa.
La a'udhu bi rabbil sharri ma khalaq, sharri ghasiqin wa sharri naffathati fil 'uqad, min sharri hasidin idha hasad. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri al-waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, min al-jinnati wan nas. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Mu karanta Fatiha kafa ɗaya ga shi malam wanda shi ya hasasa wannan wuri, Allah ya kai lada gare shi. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin, salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afati, wa taqdi lana biha jami'al hajati, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'ati, wa tarfa'una biha indaka a'la darajati, wa tuballighuna biha aqsal ghayati min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamati. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Fatiha. Masha Allah.